Mu da hanya, ba mu da asibiti.
Abubuwan da suke damun mu, na farko muna da matsalar hanya. Da damuna muna noma kayan gona, saboda rashin hanya abubuwan mu suna yin arha.
Daga nan zuwa ƙaramar hukumar Kibiya, idan larura ta samu, matan mu za mu ɗauka mu tafi garin Kibiya asibiti, to ana samun matsala, baran ma a ce damuna ce. Ɗan jarida, da kai kanka ka to garin nan namu, ka ga hanyoyin mu, mun yi kwalbatai da yawa da ƙashin kanmu muka ba da ƙoƙari akan shi. Mun kai ƙoƙarin maganganun na ƙaramar hukumar Kibiya don mu samu wani abubuwa, ba mu samu ba. Mu da kanmu muka haɗa contribution a garin Fanɗan Lafi. Farkon gadar da muka yi, in ka doso wannan gari namu, tana nan, zaka aƙalla mun kashe kuɗi sama da miliyan 1 a wannan gari namu. Mun yi wannan kwalbati garin Fasi da Fanɗan Lafi. Bayan haka, bana ma Allah ya kawo mu, muka sake haɗa contribution, muka sake kwalbati sama da 800,000 aƙalla. Idan Allah ya sa gwamna ya ji koken nan namu, ya ba da ƙoƙari akan hanyar nan tamu ta garin Fanɗan Lafi da garin Fasi.
Wannan gada contribution ne da al'ummar garin Fanɗan Lafi da Fasi suka haɗa suka yi kwalabatan nan, saboda in damuna ta zo muna kayanmu yana ɓarka arha saboda dalilin rashin hanya. Muna kiran da hukumar ƙasar nan, jihar Kano, ƙaramar hukumar Kibiya Local Government, muna neman contribution da ta zo ta taimaka mana, ta kawo mana ɗauki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.